Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa da ku a cikin shirin namu. A yau mun zo muku da sabon shiri. Shirin zai magana ne bisa rayuwar ɗiya mata, musamman misali nasarorin da ɗiya mata da dama suka cimma a nan ƙasar mu Nijar. Dalilin haka mun ziyarci wata mata da ake ce ma Ni'imatu Abubakar, wadda aka hi sani da sunan 'yar Sokoto. Ita wannan mata ta yi tashe sosai a nan Nijar, sannan kuma mata ce wadda ta taka rawar gani a cikin al'umma. Saboda haka sai ku biyo mu domin ku ji irin hirarrakin da suka haɗa mu da ita. Assalamu alaikum, Malama Ni'imatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To, mun gode da kika karɓi wannan gayyata tamu domin mu tattauna da ke bisa ga irin nasarorin da kika samu a cikin rayuwa a matsayinki na ɗiya mace. Yanzu muna so ki gaya ma masu sauraron mu, ko in ce ki gabatar da kanki ga masu sauraron mu, sannan kuma mu san wai mi da mine ko wasu abubuwa ne kike gudanarwa a rayuwarki.
To, sunana dai Ni'imatu Bubakar, amma a nan ana kira na 'yar Sokoto. Ko yaro aka gani aka ce mai gidan 'yar Sokoto, ko ka san 'yar Sokoto, yana cewa ya sani. Alhamdulillahi, ina godiya ga wajen Allah da ya sa Allah ya haɗa ni da ku, kuka zo ziyarata, har kuka zo ku tambayi zamana na rayuwa. To, ni dai Allah ya yi ni mace kuma ɗiyar talakawa. Na tashi cikin rayuwata, tsohina waɗanda a gabana ina gani suna hulɗa da mutane na ƙwarai, kuma suna hulɗa da mutane masu hali. Ina tambayan kaina ƙaƙa zani ni kuma in kai ga wannan matsayi nasu. Tsohuwata tana raye tana kiran mini hankuri shine ke sa ka samu hulɗa da kowa ma duniya. Dan shi ni kuma sai ina kwaikwayon hankurin nan. Ko na ga abin da bai min daɗi ba, ina daure zuciyata in yi hankuri bisa kan shi, in ci gaba hulɗa da mutumin. Dan shi har Allah ya sa na samu wanga matsayi da yau in na ce ina son mace 100 su zo ga wani aiki gare ni, wallahi suna zakkuwa. In ma ban samu dukan sun ka zo ba, ina samun 80 ɗin nan su zo. Kenan godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya halicce ni.
To, mi da mi kike gudanarwa kamar ayyuka ko sana'a, ko kuma mi da mi kike yi a rayuwa?
To, lallai ni mai sana'a ce. Bayan sana'a ina koya ma mata 'yan uwana waɗanda na gani suna tambaya na ƙaƙa nike yi ina wanga sana'a, wa ya koya mini, in ce su zo ni ma in koya musu. Ina koya musu aiki dai na hannu, kan abinci ne, kan dara ne, kan abun ga kagul ne na hula, waɗannan duka aiki ne waɗanda nika iya yi. Kuma ina koya ma mutane da yawa, suna nan da suka samu amfanin waɗannan ayyuka da sana'o'in da nika yi. Ina iya ba mace kuɗina na kaina wanda nika sana'a da shi, in kasa shi kashi biyu, in ba mace 'yar uwata in ce anshi, tai ki sana'a, in kin samu matsayi ni ma ki kawo min nawa kuɗina da na baki, ki riƙe naki. Dan shi a yanzu cikin wannan hulɗa da nake yi da mata, kin ga asusu mun buɗe abun ga compte da nake zuwa ina ɗauko kuɗi ina kawowa ina raba ma mata suna yin sana'a. Amma duk kan in kai ga wannan, FEDEB ta kai ni gare shi, tunda ita ta fara sa ni haraka da manyan mutane. Da ta sa ni haraka da manyan mutane, ni dai ban yi lakwal ba.
Kina ɗaya daga cikin matan da suka ci nasara sosai. Lalle kin yi zancen yaƙi da jahilci da kin ka yi. To, a ganin ki ta ƙaƙa ne kika cimma wannan nasarori da har wasu mata suke ɗauka misali a gare ki?
Kin ga ina iya rubuta sunana da sunan ubana, kuma in na ga wani rubutu wanda ya kama da nawu da ba na Faransai ba, in dai a Hausa aka rubuta shi da Faransai ɗin, ina iya karanta shi. Kenan kin gani wannan kuma na ci gaba, har mata da yawa su ma sun ci gaba tare da ni. Tunda mu wajen mata 50 aka ɗauka kuma dukansu sun yi karatu.
An sha cewa kin kashe wuta ko tarzoma da dama da kan tasowa cikin al'umma. Za ki ba mu ɗan misali kaɗan?
Eh to, kin san yara duk inda suke, in dai an ce yara ga su nan matasa ba su aikin komi, kenan dole sai an yi hitina. Lallai yara sun sha hitina, kuma na sha zuwa in shiga tsakanin yaran in tattare su in ce musu bani nan. Duk wanda na tara ma hannu ga makamin shi wallahi yana bani a da. Yanzu ko hankalinsu ma ne ya waye, kansu ya waye, lallai sun san hitina ba ta da kyawu. Kuma wallahi irin jawabin da nika zo an tara na cikin dare nika barin gidana in ta in iske su fadodinsu in ce na to musu hira ne. Mu da su mu ta hira, mu ta hira, in ce musu kaza bai da kyau, aiki kaza bai da kyau, kaza bai da kyau. Ina sayan ɗan shayi na, ina sayan ɗan sikir ɗina in kai musu, an shi bata ki kowa ba. Saboda wannan in na yi musu magana wallahi sai su ji abin da nake gaya musu. Kuma yanzu in na ɗauki abu na hita da shi wurin duk wanda ya gane ni yaro dai na ce to wa'an shi kai min abin ga wuri kaza, ko uwar shi ta aike shi wallahi yana amsar nauyi ta ya kai.
Sunana Sumaila Sule, ni ne mai unguwa na unguwar Pays-Bas ta ɗaya. Gaskiya ne muna aiki sosai tare da Ni'imatu bisa al'amura waɗanda suka shahi unguwar tamu. Mace ce mai ƙoƙari kuma tana da niyya. Mun yi aiki daban-daban tare da ita. Wani lokaci ma mun yi aiki akan wata makaranta ta yaƙi da jahilci ta mata na wannan unguwar. Wannan abin ya tallafa matan ƙwarai wurin korar jahilci. Ni'imatu fa mace ce gaskiya wadda ya kamata ta zama misali ga sauran matan. Mace ce mai ƙoƙari kamar yadda na faɗa muku, kuma ta kawo gudunmawa sosai wajen ci gaban unguwar tamu.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau. Da fatan ya ƙatar da ku, kun ji irin tsarabobin da muka zo muku da su a cikin shi. Sai kuma wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, daga nan Niger zuwa ga Arewa 24, Safiya Ilyasu.